Kuskuren da maza suke yi a soyayya. Na farko shine ƙoƙarin kashe mata kuɗi saboda ta tsaya a soyayyan, kar ta gudu ta bar ka je gun wani. Ka ringa kashe mata kuɗi, duk wani buƙatunta kana yin buƙatunta ba don komai ba saboda kar ta barka, kar ta rabu da kai, kar waƴansu su yi soyayya da ita. Wai a tunaninka, a bahagon tunaninka, kana tunanin cewa za ta tsaya a soyayyan nan, kana tunanin ba inda za ta je. Wannan kana koya mata ta rabu da kai ne. The moment kana kashe kuɗi saboda mace ta zauna, to za ta rabu da kai. The moment kana biyan buƙatanta ko ta halin yaya, kana yi mata duk abin da take so ba don komai ba saboda kar wani ya neme ta, to kana gaya mata cewa wani ya neme ta ne. Wannan na farko kenan. Na biyu shine idan mace ba ta girmama ka, amma kana karɓar rashin girmamawan nan. You understand? Tana iya waya a gabanka da namiji, kana jin ta call waiting, tana magana da maza, tana wulaƙanta ka, tana raina ka, ba ta girmama ka. Amma kai kana karɓan irin wannan kuskuren da take yi ɗin nan, kai kana tunanin cewa ai soyayya ne. Kai za ka iya karɓan komai, wulaƙanci, rashin ɗa'a, rashin girmamawa, kowane irin wulaƙanci, har ma za ta iya tsayuwa a gabanka da saurayi. Kuma kana tunanin saurayinta ne, amma saboda son da kake mata ba ka tunani, ba ka so ka mata magana saboda kana tsoron rabuwa da kana nan matsoraci kamar farin kura. Kai ba ka son wani abu ya faru ta ce za ta rabu da kai. To za ta rabu da kai daga ƙarshe. Wannan tabbas za ta rabu da kai. Na uku shine kana iya faɗa da maza saboda yarinyanka. Wannan ɗan uwanka namiji ne yana magana da yarinyanka, ka je ka yi faɗa da shi, ka yi warning ɗin shi, ka fara ko kuma ka ta ji labarin ka yi faɗa da namiji. Oh my God! Ai daga ranar soyayyanka in yana 100% zai koma 0%, mace ta ji ta cewa ka yi faɗa da namiji saboda ita. Understand? Za ta nuna kamar ta ji daɗi, amma daga ƙarshe za ta ce a wannan yana da rauni, wannan ina akwai matsala. Za ta rabu da kai ne kawai, za ta koma gunshi. Wanda ka damu da shi nan kana zagin shi, kana cin mutunci. Bari in gaya maka, mace ko zagin namiji take yi tana son shi ne. In ka ga tana yawan ambaton namiji, kar ka yadda. Kuskuren da za ka yi a rayuwanka shine ka yi faɗa da namiji. You understand? Saboda mace. Na huɗu shine, me yasa ba kya so na? Me yasa ba kya nuna min soyayya? Kar ka yadda ka roƙi soyayyan mace. Kai ka san yadda mace take son namiji kuwa? In mace tana son ka, za ta kira ka, za ta yi maka kyauta, za ta dame ka da yawan ƙira, za ta nuna maka soyayya, za ta ɗauki kyauta, za ta ɗauki kuɗi ta ba, everything za ta baka, sai dai ka ƙi a matsayin na namiji. You understand? Amma in ta maka kyauta ka karɓa. Amma kar mace ta ringa ba ka kuɗi kana, amma in ta maka kyauta, wannan kyauta ne ta yi maka, karɓar shi. Wannan soyayya ne. In mace tana son ka, za ta nuna maka cewa lalle wannan tana son ka. You understand? Lalle tana ƙaunar ka, lalle a'a wannan lalle tana so na. You understand? Idan kana roƙonta ta kira ka, ta so ka, it means cewa baka da wani, kai ma kana tunanin cewa ba ta son ka ne, shi yasa kake roƙa. Kuma kana tunanin cewa ita kuma daga nan kuma za ta sa maka tsari da dokoki. Za ta ringa control ɗinka saboda kai kake roƙonta. Za ta yi maka abin da ta ga dama saboda me? Baka da, kai ba jagora ba ne. You understand? Na biyar shine da zaran ka ga mace ba ta investing a soyayya, ba ta kiran ka, ba ta maka flashing, ba ta maka WhatsApp, komai kai kake yi, kai kake son ta. Da zaran ka fahimci cewa kai ne kake son ta, ita ba ta son ka, ka haƙura da soyayyan kawai. Gara ka kama girman ka da ka ci gaba da soyayyan da ba a son ka, kai ne kake so. Na farko za ka wulaƙanta, za ta munana maka, ba ta girmama ka ba, za ka sha wahala, za ka kashe kuɗinka, za ka ɓata lokacinka, kuma ba za ka taɓa jin daɗin soyayyan ba. Da zaran ka gane cewa wannan yarinyar kai ne kake son ta, ita ba ta son ka, haƙura da soyayyan ya fi. In ba haka ba za ka ji jiki nan gaba. Sai ka aure ta za ka ji jiki. Allah ya sa mu dace. Ina da littafi guda uku, dokokin soyayya. Soyayya yana da dokoki. Yadda za ka tsokani mace, yadda za ka ba ta dariya. Yadda za ka tare mace a hanya ka bi lambanta. Yadda za ka fahimci mace, soyayyanka daga aboki ya koma soyayya. Yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya ka dawo da tsohuwar budurwanka wanda kuka yi faɗa, ba wanda ta yaudare ka ba. Sannan kuma soyayyan tazara, soyayyar aure. Duk wani littafi ina da shi, ka ɗauki namba na a sama, zan gaya maka kuɗin littafi in sha Allah.